ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Karatun ɗaliban makarantar Madrasatu Madinatu Ahbabu Rasulillah da ke ƙaramar hukumar Kajuru a jihar Kaduna, wanda su ne yayen farko tun bayan kafa makarantar. Ɗaliban da suka haura 40, maza da mata, sun samu nasarar kammala saukan Alƙur'ani mai girma bayan kwashe tsawon lokaci suna ɗaukar darasi daga malamansu.
الحمد لله الذي خصنا بتعليم القرآن العظيم.
Da yake jawabi a lokacin saukan karatun, shugaban majalisar ƙaramar hukumar Kajuru, Mr. Dauda Madaki, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Muhammad Shu'aibu Baban Gwamma, ya yaba wa ɗaliban bisa jajircewarsu har suka cimma wannan nasara na saukan Alƙur'ani mai girma.
To, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kajuru ya ce a ja hankalin su ɗalibai wayanda ake ba su wannan shahada na saukan Alkur'ani mai girma akan cewa su yi amfani da wannan karatu, ko in ce ilimi da suka samu, wajen ƙara shigar da tarbiyya su kansu a gare su ya zuwa ƙanninsu da kuma al'umma, kamar yadda mai martaba ya faɗi a wannan waje cewa wannan ilimi da malaman suka koyar da su har ya kasance su ma samu, to wannan ilimi ba nasu ne su kaɗai ba, na al'umma ne gaba ɗaya.
Mr. Dauda Madaki ya kuma buƙaci al'ummar ƙaramar hukumar Kajuru su ci gaba da zama lafiya da juna, inda ya sha alwashin ba da dukkan goyon baya da tallafi da suka kamata a ɓangaren ci gaban addinin da ke yankin baki ɗaya.
Yana ƙara jan hankali akan a zauna lafiya, kuma duk inda aka ga abin da ya kamata a guji tada zaune tsaye, kuma duk abin da ya kasance a yi shi yadda ya kamata.
Shi ma a jawabinsa, Mai Martaba Sarkin Kajuru, Alhaji Alhassan Adamu, ya ja hankalin ɗaliban masu sauka da su sani cewa ba ƙarshen karatunsu ba kenan, amma lokaci ne da za su sake zage damtse don ɗaura ɗamarar neman ƙarin ilimin.
Muna kira gare su da su ma, kamar yadda aka karantar da su, su ma su karantar da akalla ko da mutum biyu su samu Ƙur'ani. Muna musu fatan alheri, muna fata Allah ya sa a gama lafiya.
Shi ma da yake jawabi a kan muhimmancin ilimi, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kajuru, wanda kuma shi ne Sardaunan Kajuru, Alhaji Abdulrashid Yaron Kirki, ya janyo hankalin iyayen yara su kasance masu tura 'ya'yansu makaranta domin samun ilimi, wanda shi ne kaɗai za ka iya bauta wa Ubangiji.
Duk wanda ya riƙe wani hanya wadda ke na neman ilimi, wadda zai ƙaru ya san Allah, ya san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin da ya zo da shi, ya san addinin shi, to Allah kuma zai sahale mishi, wato zai sauwaƙe mishi hanya na shiga aljanna. Saboda haka ya zama wajibi, ya zama dole, ya zama tilas, kuma yana da muhimmanci mu san ilimi, domin hanya ne za mu shiga aljanna a ciki.
Shi ma a nashi jan hankalin kan muhimmancin ilimi, wani babban malamin addinin Musulunci, Malam Abbas Joga, ya ce ilimi abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda baya misaltuwa da ya kamata kowa ya runguma.
Kai malamin da ka koya masa Bismillahir Rahmanir Rahim bakin nan kadai, kai ma Allah ya gafarta maka. Kaga wannan kadai falala ce babba wadda alhamdulillahi ko anan muka tsaya ma mun samu.
An gabatar da shahada da kuma kyaututtuka ga ɗalibai masu sauka su 47, maza 24, mata 23.
Mun gode ma Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana, don gaskiya so tari da dama akwai wanda matasa ne suna ƙoƙarin saukewa, Allah bai ba su iko ba. Mu ma da muka kai wannan lokacin ba wai iyawanmu ba ne, kawai nufi ne na Ubangiji da ya nufe mu da ganin wannan rana.
Alhamdulillah, muna gode ma Allah da ya kawo mu wannan rana mai albarka mai amfani. Ba abin da za mu ce malamanmu sai dai cewa mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi.
Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Mu'azu.